Kaga ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya kaf ta Allah ce. To ina ne mabayyanar hamdu? Sai Allah ya ce huwa Muhammadun Rasulullah, shine Muhammad. Da aka shugaba zai zo duniya, ya bayyana a duniya. Idan kana karatu ko tafsiri kake ko koyar da ɗalibai kake, aka zo kan wata mas'ala ka duba baka gane sirrin hamdu a ciki ba, to kaka ƙara gaba, akwai masifa a gaba wallahi. Ka tsaya kawai, ko ka koma gunsa Shehu Ibrahim su ma bayani, ko kuma ka tsaya ka tafi gun almajiransa su yi maka bayani. In ba haka ba akwai tashin hankali. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kallon dukkan wanda zai wani tasarrufi akan annabi, yana kallon dukkan wanda zai wani motsi ko ta ɓangaren yabo ko ta kishiyarsa, domin shi a gurinsa Muhammadu ne. Tun da i kawo shi ba a taɓa yin sakan ɗaya a cikin rayuwarsa da ibar shi babu sirrin hamdu a tare da shi ba. Ya sauka a filin Badar da mutum 300, ya zo i duba iga kafirai su 1000 ne. Saboda haka ya ɗaga hannu ya ce ina da babban buƙata yanzu, ka kawo min taimako, kar ka yadda a hallaka mu a nan gurin. To sai i bashi almashhadul ali. A haƙiƙan manzan Allah idan ya buƙata babba, idan buƙata babba ta taso, Allah yana amsa masa ita ta sigar da duk wani mahaluki ba zai gane ba. Yace kar ka hallaka mu a nan gurin, in ka hallaka mu lan tuba da abadan, ba za ku mai ma bauta ba, ni kuma sirrin bauta ne, na sauka a duniya. Sai ce to shikenan, ina faɗar haka to za a yi wannan ka'idar za ta zo. Sai ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdafin. Zan muku madadi da mala'ika 1000 yanzu, ga mala'iku 1000 nan zan aiko masu ya Rasulallah. Zuwan mala'ika 1000 fa malam kwancewar hankali ne. Abinda isa sirrin hamdu ne yake buƙatar haka, sirrul hamd shi yake buƙata. Saboda haka aka aiko mala'iku 1000 suka zo. A ƙa'ida mala'ika 1000, mala'ika ɗaya ma zai iya kwashe ga baki ɗayan duk kafiran nan ya mutsatsike su ya zubar da su. Sai Allah ya ce a'a, ba haka nake buƙata ba, mala'iku 1000 nake so su zo filin Badar tsaya. Idan suka zo zan ce su dakata, akwai ragowar bayani. Da suka zo suka tsatsaya, sai ya ce iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Sai ka ji kamar ba a fassara Qur'ani malam. Anni ma'akum, ni ma fa ina nan tare da ku. Sarkin da baya buƙatar tarayya, baya buƙatar wani irako shi, kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Amma a sirrin hamdu zai yadda ya ce mu haɗu tare. Sai ya ce ma'akum, izuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Sai ya ce abin da nake so farko ku mala'iku in kun zo filin nan, fasabbitul lazina amanu. Kaji can an ce sunansa annasu, nan kuma sunansa allazina amanu. Ku je ku gaishe shi, in kuka gaishe shi ku tsaya, zan muku bayanin abin da za a yi. Ya ce za mu raba aiki, ku yi aiki ni ma in yi aiki, saboda shugaba ya ce ina tsananin buƙata yanzu. Saboda haka aka zo ya ce abin da za a yi, sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'uba fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banan. Ko ku kashe su, ni kuma in kashe su a ma'ana tukunna. Kaga wannan aikin Allah ne. Wani guri da Maulan Shehu Ibrahim ya ƙayatar da ni ibani mamaki, Shehu radiyallahu anhu sai ya nuna mana ya ce ga irin wannan ka'idar ranar da ije Da'ifa, kaga da aka dinga jifan nan, kafar shugaban mu jini ta dinga yi, kafar Zaidu bin Rawaha, Abdullahi Zaidu bin Harisa ta dinga jini. Kaga shugaba ya daga hannu, Allahumma ilaika ashku da'afa quwwati. Da aka yi wannan babban buƙata ce, Sai ya ce in lam taku gabbana alayya fala ubali, tunda ba fushi kake da ni ba, ba komai, shikenan malam, shikenan. Yanzu ma buƙata babba ta zo. Sai Allah ya ce abinda za a yi, Jibrilu, ka je ka ɗauko buraka, ka ɗauko shi ka zo da shi sama don a ba shi haƙuri a yayi masa wannan damuwar. Shehu Ibrahim da ikalli wannan abun, malam, sai ya faɗi wasu baitoci guda uku wanda ni ban ji mai yaban da yi wannan abun ba. Ya ce sarabika lailan summa adnaka jaziban wa fuzta bi sirrin fata khadira salik kharajta anil akwani wa sirri. Ka san kwanaki ne aka dinga wani karatu, annabi ya san gaibu, ai bai san gaibu ba, mu kuma muna cewa ai ya san gaibu, Allah ya sanar da shi kaza kaza. Duk wannan ba karatun janabin manzo Allah ba ne. Shehu karatun da ya koya mana cewa wa gibta anil makanuni wal gaibi. Ran nan gaibu ma nema yake yana laliban wai ina kake, ba a gan shi ba, ya wuce ya tafi wata halara. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace sannan kuma yace wa futta.